عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والحب. عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والحب. خلا الله لا أرجو سواك ولو يكن لأني بك المخصوص يا أحمد الأخر، فما في سوى رب البر.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. الراحمون يرحمهم الرحمن تبارك وتعالى، ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. A ‘yan uwa, kamar yadda muka tsaya ƙarshen surar Safati, inda muke magana akan hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda yake cewa duk wanda yake so in za a mai awo a auna mai da ma'auni cikakke, to ya yi ƙoƙari ƙarshen duk maganganun da zai yi ya zama subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Saboda wannan hadisin ne za ku ga shugabanninmu duk inda aka kammala wani bayani ko wani karatu ko wani majalisi ko addu'a, to ƙarshe za a cika da subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursali walhamdulillahi rabbil alamin. Wannan ya kawo mu ga sura wadda take farawa da bismillahir rahmanir rahim, sad wal qur'ani zizzikir balil lazina kafaru fi izzatin wa shiqaq. Wato sad ɗin nan tana daga cikin awa'ilus suwar, mabuɗin surori na Alƙur'ani, kamar alif lam mim, kamar alif lam ra, kamar irin su nun, kamar irin su ƙaf, kamar irin su kaf ha ya ayin sad. Wannan duka awa'ilus suwar. Tafsiri makusanci wanda mafi yawan masu tafsiri a nan suka tsaya shine Allahu a'lamu bi muradihi bi zalika. Allah shine mafi sanin abin da yake nufi da wannan haruffa. Wal Qur'an, Allah ya rantse da wannan Alƙur'ani ma'abucin bayani, kuma jawabin rantsuwar ya zama mahazufi ne. Wato su mutanen Makka sun yarda da gunki, sun yarda da tsafi, sun yarda da abubuwan gargajiya iri-iri. Don haka Allah yake yin rantsuwa da Alƙur'ani ma'abucin bayani, wanda yake cewa su kafirai suna nan cikin girman kansu, suna nan cikin ɗaukakarsu da izza irin tasu da kuma saɓani a bisa abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Maganar gunki dai gunki gunki ita ce kawai. Maganar nan ta tsafi ita ce. Maganar nan ta gardamta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akan ta suke. Balil lazina kafaru fi izzatin wa shiqaq. Amma kuma wannan abin da suke akai, Allah yana yawan maimaitawa cewa an halakar da wasu wanda suka yi irin wannan ɗabi'o'in nasu, suka zama cikin saɓani irin nasu. Kam ahlakna, da yawa mun halakar da min ƙarnin daga al'ummatai wanda suka wuce, min ƙablihim wanda suka zo kafin su. Fanadau, lokacin da azaba ta sauka ba abin da suka iya yi sai kiran juna kawai. Kuma wala tahina manas, wai ai ba yanzu ba ne ya kamata a gudu, laisa hini hinil fira istighasu, ai ba yanzu ba ne ya kamata ku riƙa kiran junanku, yanzu ai lokacin gudu ne kawai. La maharaba, ba mabauɗa, ba makoma, halaka ta zo shikenan kawai. Wa ajibu, suna yin wai mamaki an ja a munzirun minhum, dan mai gargaɗi ya zo ɗan cikinsu, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yana musu gargaɗi idan ba su gaskata Alƙur'ani ba da shiga wuta, yana yi musu kuma albishir idan sun gaskata da shiga aljanna. Wa qala kafiruna hadha sahirun kazzab, mutanen banza sukan ce wai manzon Allah mai sihiri ne ko kuma mai yawan ƙarya ne. Sun sifanta manzon Allah da haka.
Aja'ala lalihata ilahan wahida inna haza la shay'un yurad inna haza la shay'un ujab. Gunki 360 muke da akwai a cikin Ka'aba, kuma shikenan sai a ce mu zo mu bauta Allah ɗaya. Wannan ai abun mamaki ne. Wan talaqal mala'u minhum animshu wasbiru ala alihatikum inna haza la shay'un yurad. Wata jama'a daga cikinsu sai suka ce kawai ku rabu da shi, ku yi tafiyar ku, ku yi haƙuri a bisa bautar gumakanku. Wani abu ne kawai da Muhammadu yake nufin ya raba ku da wa'innan gumaka naku. Wato wannan wai har kafiri in kun lura wai sai ya yi haƙuri zai bauta a gunki. Wai animshu wasbiru. Akwai wata ayar da take cewa in ka da la yadhulluna an alihatina laula an sabarna alaiha. Kaɗan ya hana ya ɓadda mu ga barin bin gunki dan dai mun yi haƙuri. Kaga kenan shi haƙuri a komi sai an yi shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa din nasara to tana nan tare da haƙuri. Annan nasara ma'asaf. Baka taɓa ga wani ya ci nasara ba sai ta hanyar haƙuri. Ko kafiri wai sai ya yi haƙuri zai yi bautar gunki. Wannan abun mamaki ne. Wai suna cewa shi wannan Muhammadin da yake cewa shi annabin Allah ne yana yin gargaɗi, suka ce wai ma sami ina bi haza fi millati lahira. Kafin zuwan shi bamu ji ba labarin cewa in ya zo zai yi gargaɗi, amma kuma ƙarya ce, sun ji labari. Dalilin saukar wannan aya, manyan Makka sun yi taro. Wa'annan dai wanda ake yawan faɗa a cikin manyan Makka ɗin nan, ana fara ambata Abu Jahalin, sannan a ambata Utuba, sannan a ambata Walid, sannan a ambata Shaiba, sannan irin su Abul Buhtari da Ubay bin Khalaf da Walid bin Mugira suka yi shawara a tsakaninsu. Suke cewa to Muhammadu yana zagin mu, yana zagin kuma allolinmu, amma kuma wanda yake ana ganin darajar shi saboda shi shine Abu Talib. A halin da ake ciki Abu Talib baya da lafiya, don haka kada sai Abu Talib ya rasu in muka zo muka kama Muhammadu muka kashe, kuma duniya ta zage mu akan cewa da baban shi yana nan ba mu ce mai komi ba. Saboda haka ya kamata a je wurin Abu Talib a gaya mai cewa ya yi magana tun kafin ya mutu Laraba su mana dariya. Suka zo wajen Abu Talib, ɗan kai daɗe, kai ne babbanmu a garin nan, kuma gashi kana alamomin mutuwa. Kakka mutu mu kashe Muhammadu, Laraba su yi zancenmu suna cewa mun kashe ɗan uwanmu bayan mutuwar baban shi. Saboda haka mu fa ba za mu yi haƙuri a bisa abin da Muhammadu yake faɗa ba. Don haka ka gaya wa ɗanka idan girma yake nema, neman sarauta ne yake yi, to ya zo mu naɗa shi sarkin Makka. Dukkan mu baki ɗaya za mu mai mu baya a bisa shi ne sarki a Makka, amma ya daina zagin allolinsu kuma ya kame gabarin da'awar shi. Idan kuma saurayi ne ya isa aure yake son wata mata ya rasa yadda zai yi, to ya zo ya zaɓo ko mata nawa yake so za mu aura mai, amma ya daina. In kuma ba haka ba, in kuɗi yake so, to za mu tara mai dukiyar da a Makka sai ya fi kowa kuɗi, amma ya kame gabarin wannan da'awar tashi. Suka gama gaya mai gabaki ɗaya, Abu Ɗalib ya kirawo manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya mai wannan magana. Lokacin da ya zo sai Abu Jahil ya tashi yake tarjama yana cewa mu ga yadda muke so. Da ya ƙare sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mai, to ni duka wannan abin da kuka faɗi da tara mata da tara kuɗi da naida ni sarauta ba shi ba nike so. Kalma ɗaya tak nike so ku faɗa. In kun faɗe ta to gaba ɗayan Larabawa za su dawo ƙarƙashin mulkinku, kuma duk wani ba'ajame zai ba ku haraji. Abu Jahil ya ce to ka maza maza ka faɗi wannan kalma za mu amshe ta. Sai ya ce kalma ita ce la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Lokacin da zai ce kalma ɗaya, Abu Jahil har cewa yake za mu ma ƙara ma kalmomi 10 banda ita.
Da ya ce la ilaha illallah za su faɗi, sai ce a samo dai wata kalmar ba wannan ba. Shikenan, wai har wani yake gaya mai, yana ce mai, yanzu kai baka lura Muhammadu, muna da gunki 360 a cikin Ka'aba, amma har yau bukatunmu ba su biya ba. To don mun dawo wurin Allah guda ɗaya kuma ya kake gani? 360 ma sun kasa biyan bukatocinmu, barantana Allah guda ɗaya. Shikenan suka bijire. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce musu, to ni babu wani abin da ke tsakanina da ku sai wannan kalmar kaɗai. Aka watse. Abu Ɗalib ya kirawo manzo Allah yake cewa, kaga mutanen nan sun so sulhu da kai, da ka yarda ka bi su da yafi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai ce, wallahi da za su ɗora rana a tafin hannuna na dama, su ɗora wata a tafin hannuna na hagu, to ba zan bar wannan kiran ba sai dai in na mutu. To shine Abu Ɗalib ɗin ya ce, to shi kenan, je ka kirawo zuwa ga Allah, ni ina tare da kai. Wannan abun har sai da ta kai an tsare duka dangin manzan Allah. In ka duba Dala'ilin Nubuwa na Baihaƙi za ka samu wa'innan bayanan cikakku a ciki kamar yadda muka ambata. An tsare su a cikin Shi'ib Abi Ɗalib ɗin sai da suka kai wani lokaci, wasu sun ce sai da aka yi shekara 3 ba a saida musu, ba a sayi aurensu, ba a aura musu, ba a aure aurensu, har sai da suka ci ganyen itace. Sun wahala ƙwarai da gaske, an wahala, amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai bar kira zuwa ga Allah ba har sai da Allah tabaraka wa ta'ala ya ɗaukaka musulunci a Madina. Wannan shine wannan yake cewa a unzila alaihi zikir min bainina, a rasa wanda za a aikowa alƙur'ani a garin Makka sai Muhammadu, shine za a aikowa wannan littafin. Wai ya za a yi Muhammadu ya zama annabin Allah? Wai Abu Jahil ke cewa wai ai shi ya kamata ya zama annabin Allah. Wai har yana ambata cewa wai tsakaninsu da shi ai ba ma fage. Har da yake gida-gida ake magana, shi Abu Jahil ya riƙa cewa ai gidan Hashim ba ku da wani shugabanci, amma wani daga cikinku yanzu ya zo yana cewa wai shi annabi ne ba mu ba. To in ya faɗi wannan, Allah zai ba shi amsa. Balhum fi shakkin min zikiri, suna dai shakka ne a cikin wahayin da muka manzan Allah, bari ma dai dan ba su ɗanɗana azaba ba. Ita azaba ba ta sauka ba tukun a lokacin, da ta sauka sun ɗanɗana ta da sun gaskata manzan Allah. Am inda hum khaza'inu rahmatu rabbikal azizul wahhab, taskokin Ubangiji na rahama wanda yake mabuwayi, wanda yake ba da su, ko a hannunsu suke? A'a, taskoki dukkansu a hannun Allah suke. Da a ce taskokin Allah a hannunsu suke, to da sai su ce a ba Abu Jahil ka a ba Muhammadu. Amma taskokin Allah suna hannun shi, ya ba wanda ya ga dama. Kai ne kake da ɗaki, sai ka zo a cikin ɗakin nan naka sai ka duba wata jika ta zinare sai ka saka wani zinaren a ciki. Ɗakinka ne, ba wanda zai ma magana. Kuma wata rana sai ka zo ka ɗauki wannan zinaren sai ka saka shi a cikin jikar tsumma. To ɗakinka ne. Abu Jahil in ma me suka kai ga girma, to ai ba su mallaki taskokin Allah ba. Taskokin Allah na ba da baiwa suna hannun Allah mai yawan kyauta, kuma ya ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ga dama ya ba manzan Allah, kuma har abada ya bashi. Am lahum mulku samawati wal ard, ko da suke cewa bai kamata a ba manzan Allah manzanci ba, ko su suke da mulkin sammai da ƙasai da abin da ke tsakaninsu? To shikenan, su je su hau matattakalar da za su hau ta zuwa sama. In Abu Jahil ya ce shi ya kamata a ba manzanci, to ya yi matattakala ya hau sama ya amso wahayi. Ai bai isa ba, bakin shi Makka kuma ba wahayin da za a mai. Am falyar ta fil asbab jundun ma hunalika Akwai rundunoninmu da suke a wannan tsakani, mahazumun, wanda suna korar duk wani wanda yake ya haɗa wata tarmaka, mahazumun min al-ahzab, suna nan suna jiran su, in sun zo ma komin tarmakar da suka haɗa to za a kore su. Kazzabat qablahum qauma nuhin, mutanen annabi Nuhu sun gardamtawa manzanni kafin su, domin wannan kamar lallashin zuciyar manzan Allah ne ake yi da kuma ba da haƙuri gare shi. Ya Rasulallahi, ai ka ga abin da su Abu Jahil suke maka ko? To kafin kai an wa annabi Nuhu haka, saboda haka ka yi haƙuri ya Rasulallah, abin da ya shafi annabi Nuhu na taimako zai zo maka, abin da ya shafi mutanen annabi Nuhu na azaba su ko zai zo musu. Ba su kaɗai ba, wa adun wa fir'auna zulaltat, adawa sun gardamta wa manzanni, fir'auna ya gardamta wa manzanni, wa samudun wa qaumu lutin wa ashabu laika, samudu da mutanen ludu da mutanen ruƙuƙƙa, to dukkansu sun gardamta wa manzannin Allah, amma ula'ika lahazab, to wannan su ne tattar maka wanda ma suke haɗo runduna ta gaske, ba wannan Makka ba sai sun dage suke haɗa soja 1000. Yo ina ma ana ma magana su Fir'auna, ina magana wani Abu Jahil. In kullun illa kazzabar rusula, tun daga kan mutanen Nuhu da Adawa da Samudawa dukkansu sun gardamta manzannin Allah. Saboda haka in sun gardamta wa ɗaya, to gaba ɗayan manzannin Allah ka ƙaryata su. Wannan ɗabi'a ce ta Allah, in ka kashe rai ɗaya to gaba ɗayan rawukan duniya ka kashe su. Idan ka gardamta annabi ɗaya, gaba ɗayan annabawan Allah ka gardamta musu. Saboda haka fa haƙƙa iqab, sai ku azaba ta tabbata. Abinda duk ya kamata a yi azaba to za a yi azaba in dai an gardamta annabawan Allah. Wa ma yanzuru ha'ula'i, mutanen Makka, wa'innan 'yan mutanen Makka ba komai suke sauraro ba illa sai hatan wahidatan, tsawa ce guda ɗaya tak suke jira idan lokacin ajalinsu ya zo, ita ce tsawar tashin alƙiyama. Malaha min fawaq, ai babu komawa baya idan har lokacin tsawon nan ta alƙiyama ta zo. Wani fika fi suri, idan muka yi busa a cikin ƙaho, fa izahum min al-ajlas, za ga kowa daga cikin ƙabarin shi yana fitowa. Wa qalu, lokacin da azabar za ta sauka za ka ji suna cewa amma man ata kitabahu bi yaminihi lamma nazalat aya ataw yastahzi'una bin nabi sallallahu alaihi wasallama. Utba jaa ila nabi qala rabbi yuti kitaban lil azab wa kitaban lil janna. Qala nabi sallallahu alaihi wasallam na'am. Qala atini kitabi lin nari al'an. Wai shi Utuba ya zo wajen manzo Allah ya ce yanzu kai ne kake cewa Allah zai kawo littafi na azaba? Ya ce ƙwarai. Ko kuma ya kawo wani littafi na a shiga aljanna? Ya ce ƙwarai Allah zai yi haka. Sai ce wai shi to tun yanzu a bashi littafin shi ya tafi wuta din. Wannan shine yake cewa qalu rabbana ajjil lana qiddana qabla yawmil hisab. Utuba wai yake cewa wai a maza maza a kawo mai littafin shi na azaba tun kafin ma ranar alkiyama din. Isbir ala ma yaquluna ya rasulullah, kai haƙuri a bisa wannan istihza'in da suke maka ya manzan Allah. Wannan ba komi ba ne ba, za su ga ƙarshen su. Ka ba su labarin bawan mu Dauda. Shi annabi Dauda wato wani mutum ne mai ƙarfin ibada, domin shi ɗabi'a annabi Dauda yana yin azumi yau ya sha ruwa gobe, duk rayuwar shi haka ya ta. Shi yasa Allah yake gaya manzan Allah wazkur abdana Dauda zalait, ka ba da labarin annabi Dauda ma'abucin hannu a cikin bauta Allah, yana yin tsayuwa da daddare, ya yi awa ɗaya ya yi sallah, ya kwanta awa ɗaya, ya tashi awa ɗaya, ya kwanta awa ɗaya, haka yake yin duka daren shi. To wannan ibada ta fi kowace wahala, domin ba za ka san haka ba sai kana so ka kwanta da dare kuma ka tashi, ka kwanta ka tashi, ka kwanta ka tashi. To wannan ya fi ma ka tsaya duka wahala. Amma annabi Dawuda haka yake, saboda yawan ibadar shi Allah tabaraka wa ta'ala ya sauƙaƙe mai duwar watsi. Wannan dutse da kuke ganin shi, to annabi Dauda yana iya mulmula shi Kamar yadda ake mulmula ganye, abin nan, gayan fura. Kuma Allah ya sauƙaƙe mai ƙarfe, ba kai shi ba, saboda ibada irin ta Annabi Dauda, idan ya shigo maƙera, to duk wanda yake maƙera a nan take zai riƙa sarrafa ƙarfe yadda yake so. Kuma wannan abin haka yake ko yanzu, idan mutum yana so ya gwada, to ya gwada ya yi bauta Allah yadda ya kamata, ya ga idan abubuwa ba su mai sauƙi ba yadda ya kamata. Ma'abuta bauta Allah, ko dai ka yi ko a maka, wannan wajibi ne. Annabi Dauda, saboda tsabagen tsayuwar shi a cikin Allah, to sai da ya kai Allah ya hore mai duwar watsi har suna yin tasbihi a hannun shi. Wannan ga ayoyin suna faɗa, zalait innahu awwabun, shi mai komawa ne zuwa ga neman yarda Allah. Inna sakharnal jibala ma'ahu yusabbihuna bil ashi wal ishraq. Mun hore mai duwar watsi, wato ma'ana ƙwayoyin tasbihi a hannun shi, suna yin tasbihi a hannun shi safiya da maraice. Idan lokacin da rana ta hudo shine waqatul ishraq, wa lokacin wallaha shine bakin shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa wanda ya yi sallah asuba a cikin jama'a kuma ya zauna yana ambatan Allah har rana ta fito, to kamar ya yi hajji da umra cikakkiya. A kula, idan mutum ya yi sallah asuba a cikin jama'a kuma ya zauna har rana ta fito yana bauta Allah, za a ba shi sakamakon hajji da umra. Tirmizi ya fitar da hadisin, kuma Anas shi ne wanda ya ruwaito shi, radiyallahu ta'ala anhum ajma'in. Wannan zama kaɗai zuwa lokacin wallaha. Shi kuma Ibn Mas'udin a cikin Alƙur'ani ya ce salatu duha walakin yastakhrijuha illa al-ghawwasun fi hazihi al-aya yusabbihuna bil ashi wal ishraq wal ishraq idza tala'at ash-shamsu hatta irtafa'at qadra rumhin. Wannan haka Annabi Dawuda ya rayu wasa wa tsaira mahshura. Saboda ibadar shi muka hore mai tsuntsaye su tattaru wurin shi su riƙa tasbihi tare da shi. Wannan dukka kullun lahu awwab, dukkansu suna komawa zuwa ga ɗa'a ta Allah Tabaraka wa ta'ala ta hanyar tasbihi. Yana daga cikin fa'idoji da ya kamata ɗan adam ya ji wanda bautar Allah take bada, bayan kasancewa Annabi Dauda annabin Allah, bayan kasancewar shi mursali, bayan kasancewar shi awwabi, to kuma sai muka ƙarfafi mulkin shi, wa shaddadna mulkahu, mun ƙarfafi mulkin shi da tsaro. Babu mutumin da yake da tsaro a mulkin shi kamar Annabi Dauda. Kuma akwai rundunonin yaƙi suna gadin masallacin shi, an ce kusan mutum 30,000 ke gadin masallacin. Mun ƙarfafi mulkin shi kuma mun ba shi annabta, shine hikima, ko kuma mun sa mai dacewa a cikin al'amurra. Wato idan ana karanta Alƙur'ani ba labarin kaɗai za a kalla ba, fa'idojin da suke cikin abin da muke karantawa. Duk wanda muka faɗa a baya daga cikin annabawa, to baka ji ba irin Annabi Dauda. Amma kamar Allah ya ba mu sata amsa da ta wane wuri ne mai mulki zai bi ya samu kafuwan mulkin shi, ya samu tsaro a cikin mulkin shi, kuma ta wa'inne hanyoyi ne zai bi ya samu wato sarwa, abin nan, ci gaban kasuwanci da ci gaban dukiya a ƙasar shi. To idan aka bi irin na Annabi Dauda za a samu wannan. Innahu awwab, yana yin azumi da rana, gobe ya sha ruwa. To a bi irin wa'innan hanyoyin a gani idan ba a cimma wa'incan hanyoyin ba. Alhamdulillah, za mu kwana a nan wurin, sai gobe idan Allah ya kai mu za mu dasa. Subhanakallahumma wa bihamdik, wa la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والحب. عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والحب.
خلا الله لا أرجو سواك ولو يكن لأني بك المخصوص يا أحمد الأخر، فما في سوى رب البيت.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والحب. عليه صلاة.